Billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci da sake kasancewa a cikin shirin Mambar Malamai, shirin da kan ba malama dama domin tattaunawa akan abin da ya shafi harkokin al'ummar musulmi. Ya take Laraba, kamar da aka saba, muna tare da Malam Ali Dan Abba wanda yake shigowa a wannan rana domin ba da gudunmawa a wannan fanni. Akar maka muna masallawa irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, kamar yadda mai sauraro ya sani, a malam yana mana batu da muka ɗauko na ƙalubalen rayuwa akan abin da ya shafi harkar auratayya. To, me hikimar da ke sawa a yi shi kanshi auren a shari'a? Kusan ita ce gabar da muka ɗauko layi kuma muka sauka muka yi taɓin alli a wani ɓangare, wanda malam zai mai da hankali a wannan gaba da muka ɗauka na ita kanta hikimar da ke cikin auren a shari'a, a mayi shi a shari'anci. Malam, shi ne abin da za mu ɗora da kuma ragowar abubuwan da zai shigo cikin wannan maudu'i. Saboda yanayin lokacin, bari mu tafi kai tsaye ga cikin shirin.
Alhamdulillah. والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Ina gabatar da sallama a gare mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, bayan ƙara godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala, tare da gode masa bisa tarin ni'imomi da ya mana, musamman ita kanta wannan ni'ima ce babba, wato mutum ya samu aure. Kullum nakan faɗa, idan kana son ka san ni'imar aure, to je ka gaban gwaro kai masa tambaya ka ji ya yake ji.
Gaskiya dai.
Samu wadda take ba ta da aure ka tambaye ta ka ji me take ji, ko da da sunan zauraci ne, ta taɓa auren ta dawo gida, to lalle za ka ga komai nata ya koma baya. To muna gode masa bisa wannan ni'ima da ya mana. Allah ta'ala ya karo mana wata ni'imar fiye da wadda ya mana. To bayan haka, kamar yadda ka ambata wancan mako, mun ɗauko batun maganar hikimomin da wannan shari'a ta musulunci ta ɗora mana a cikin wato yin auratayya. Aure kawai dan ana jin sa haka ba wai abu ne na kawai a zo a more a yi sharholiya ko kuma a'a kawai kamar wani abu na wucin gadi na ɗan wani zango, saboda haka shikenan. A'a, yana da manufarsa, wanda daga cikin wannan manufofi ɗin akwai manufar da bata gaza guda biyar ba. To amma mun ambaci guda ɗaya daga ciki, mun ɗan fara taɓa ta biyu kaɗan. To saboda haka sai wani ɗan kutse sai ya shigo. To wannan yasa sai muka tafi can muka yi ta dabdala a kai. Alhamdulillah, duk da cikin ƙarin samun fa'ida da kuma amfani ne. Allah ta'ala ya datar da mu. To abu na farko da muke magana shine ifaful furuj, wato kamewa, kame wannan al'aura da Allah ya wa ɗan adam halitta, ko amu ko a sauran dabbobi da suke taka ƙasa, za ka ga Allah ya yi musu wannan halitta ta al'aura. To don haka ma'ana akwai samun saduwa tsakanin mata da miji. To kuma kowanne daga ciki yana da wannan halitta da Allah ya masa. To sai ake son a samu a kame, bi ma'ana kaga kada a yi zina, kada shi ya tashi ya tafi inda Allah bai halatta masa ba, saboda haka ya je ya ce zai shiga wannan wuri. To haka ita ma ba za ta yarda wani abu saboda haka ya kusance ta ba, ma dama inda ba batu ne na maganar aure ba. To wanda yasa har muka taɓo bala'in da yake ta faruwa a yanzu, maza da mata, matasa, samari, ko wanda ta samu auren ta rasa, ko shi ya samu auren daga baya ya rasa, saboda haka suka shiga harkar istimna'i, ƙoƙarin biya wa kai da kai buƙata ta wasu hanyoyi marasa daidai, ko mutum ya yi amfani da hannunsa, ko ya rabu bango, ko ita ta yi amfani da yatsu, ko kuma a'a samun abin da ake kira vibrator ko kandir da sauransu wanda ake amfani da su. Wannan da haramun ne, ce wannan zina ce. Duk wanda ya nemi wata hanya ba wannan sayayyar hanya ba, to shine Allah ya ce fa ulaika humul adun, waɗannan su ne masu ƙetare iyakar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To wannan kuma zai iya janyo fushi na Ubangiji, har Allah ya zo ya jarrabe ki, kiga kin zo kina son auren ma ki rasa, ko kuma kai ka zo kana son auren, Allah ya hana ka hanyar da zaka samu yin wannan auren. To kuma ka zo ka ga kai ta gallabar ka, kai ka kasancewar kana cikin damuwa da tashin hankali, tunda hanyoyi ne Na janyo musibu da yawa, su hana haihuwa, su kawo ciwon mantuwa, su kawo rauni na ido da sauransu. To wannan kamewar da ba za a yi zina ba tana ɗaya daga cikin manyan manufofin da ya sa aka sanya mana yin aure. Abu na biyu, hasulus saka, wato tabbatar da samun kwanciyar hankali da nutsuwa tsakanin su ma'aurata ɗin, domin ɗan adam yana son kullum ya je shi cikin nishaɗi, ya je cikin kwanciyar hankali, ya je shi cikin farin ciki. To Ubangiji sai sanya aure. Idan ka duba tun daga lokacin da ake tafiya neman auren, ai za ka ga aje zance ɗin wani lokaci gani yake babu abin da zai tare shi, hankalinsa tashi yake idan ma aka cuso masa wani aiki. Yanzu a je ka kai mana kaza ko sai ka yi kaza, ko ya a gidansu ne, sai ka ga cewar to baya son ya bata lokaci, saboda me? Ya san zai je wajen masoyiyarsa, ko kuma ita a'a ba ta son wani aiki ya shigo mata a gida, saboda me? Saboda masoyanta zai zo, ko kuma sun tafi unguwa da wani abu, hankalinta na tashi domin cewar ya kamata a ce ta samu abin da zai kwantar mata da hankali. Wannan saurayin ya zo su tattauna su yi zance, kwanciyar hankali. Shi kansa ya je su tattauna, kwanciyar hankali. To balle kuma sai aka ce a gashi a zo a yi aure, a yi aure a tsakanin juna, wanda wannan matattakalar ita ta haska me ake so za a yi, da yake zuwa har ya ganta ko ya zance da ita ko ita ta gan shi, ta tattauna tare da shi, ta ji kalmomi na nutsuwa da kwanciyar hankali tare da shi. To Allah ya sanya wannan, shi yasa cikin faɗin Allah tabaraka wa ta'ala a cikin suratul Rum da Allah yake faɗin wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum ci azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Yana daga cikin ayoyin Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine ya halitta muku matayenku daga jinsin ku, wato min jinsikum ɗin nan daga irin kalar ku, ba a ɗauko wata kala ta daban ba, ba a ɗauko dabba ba, ba a ɗauko maciji ba, ballantana a ce ya zo ya ta sara. Shi yasa nake cewa kaga irin masu motsi ɗaya biyu masu su tayi kuskure sai kai hannu sai mari. To kaga yanzu da Musa yake aure ko kuma maciji yake aure, to kaga da ya sha cizo gobe ba zai sake ba. To irin wannan kullum mukan ja hankali cewar rayuwar aure wato babu make-make a cikinta. Inda aka yi maganar dukan akwai shi, amma ghairu mubarrah, wanda duka ne wanda yake baya fasa kashi, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taka barki akan fuska, kada wanka mata mari ko mari da manzo Allah bai yadda cewar amma wannan fuska ba saboda martabarta, kuma kamar yadda muka sani tana ɗauke da wasu abubuwa da koya aka taɓa su ana iya samun lahani da illa. To da haka bayan nan sai Allah ya ce waja'ala bainakum ayatan taskunu ilaiha, domin ku samu nutsuwa ɗin nan da su, sai ya ce waja'ala bainakum mawadda. To sannan sai Allah kuma sai ya sanya mawadda. Wa Abdullahi dan Abbas da shi da Mujahid abinda suka fassara al-mawadda ce aljima, wannan tarayyar samun biya wa juna buƙata. To wannan shi ake nufi. Wasu malaman cikin magabata abinda suka fassara wannan al-mawadda suka ce al-muhabba, ita ce wannan soyayya din. To shi yasa cikin kotsan da muka samu muka dan yi ɗin nan, wato wannan muhabba da ake ganin cewar ga wasu mata ba sa yadda su kula mazajen su, ba sa ba su kula wadda ta dace idan sun dawo, ko ya ɗebo rigingimu a waje, ita ma nan kuma ta sake firgita shi, saboda haka duk sai ya ji gidan ma babu kwanciyar hankali, wani har ya fada damuwa ma ya ce ma shi kenan ya tattara nasa ya nasa ya bar garin gabaki ɗaya, sai ka ji shi a wata ƙasa ta daban, ya yaushe zai dawo babu rana. Nan kuna ta shigiya ba malam wani mai kama kaza, yana da tsawo ko yana da gajarta, saboda haka baki ko fari, to amma fa shiru, babu amo babu labari. To kuma yana ji sai dai ƙara kashe rediyon, kuma ne na kusa da shi ya ce kai ba gidanku ne ake cigiyar ka bai ce ka rabu da su, ya zage zagen sa, saboda haka kaga ba da yadda ya abun nan ba. Yana daga cikin irin wannan kaga shi ma bisa misali wanda kaga dawowa gida ya ba da kuɗin cefane ya yi komai, amma sai zo tarar da cefanansa a gidan an ajiye ba a yi ba. Yana zama ya ce abinci, ta ce ai ba ya abinci ba. Shi ne yasa baki abinci ba? Ya ce ai babu gishiri. Ci gishirin ne babu, akan gishirin ne yanzu ba abincin ba. Ya miƙe ya tashi ya sa takalmansa cikin dara ya fice. Ka san ba a sake ganin sa ba sai bayan shekara 2, bayan duk cigiyar duniya an gama cigiya ana neman shi, ina ya shiga ina ya shiga, bai dawo ba sai bayan wannan shekara 2, sai gashi da buhun gishirinsa a hannu, cikakken buhun gishiri. Ya taho da wannan buhun gishiri, saboda haka aka taho ana masa oyoyo, yara za su karɓa masa gishiri, ya ce ya su rabu da shi, da kanshi zai shiga da buhun gishirinsa cikin gida.
Ga ya shiga cikin gida ya jefar da buhun gishiri, aka zo yanzu ana dan Allah da kana nan tuntuni shiru shiru, ya ce a ku tambaye ta, ai gishiri ne babu. Shi kuma ya tafi neman gishiri, dan haka sai yanzu ya samu, kuma gashi ya samu da yawa. To kaga ya samu cikakken buhu yanzu, sabanin ma cewar kaga wanda za a dan zuba wai a abin nan a dan gauraya. To wannan da yana daga cikin abin da ya kamata a lura domin kiyayewa da irin wato samun fituntunu. To kwanciyar hankalin ana samun ta idan akwai wannan muhabba da in akwai soyayya ba za ta bata maka rai ba. In ta bata maka ma tana jin zafi a ranta, kuma tana neman hanyar da za ta zo ta lallaba ka domin ta baka haƙuri da irin abin da ta san cewar ta yi maka. Wannan soyayya ita ta sa ko da a wani wuri ne aka taba ka, saboda haka sai inda ƙarfin ta ya kare, domin za ta tsaya za ta tare. To amma idan babu soyayya, saboda haka ita ma dama zaman kaddara. Shi yasa muka ce tun farko idan aka tafi za a je auren a tsaya tukunna a duba, kuma a samu wannan yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ku auri masu nuna soyayya, masu haihuwa. To saboda haka sai ka tsaya lalle ka nemi soyayya. Kaga babu soyayya, kana neman ka tursasa ta, kana neman a'a kuɗi za ka yi amfani da su da ɓangaren iyayenta ko kakanninta ko kuma wasu aminanta, to wannan duka ba zai taimake ka ba. Amma ka nemi wannan ƙaunar, in ka nemi wannan ƙaunar ta fahimce ka fahimce ta, tana ƙaunar kana ƙaunar ta, ba auren dole a ciki. Saboda haka duk abin da za ta yi insha Allah za ka ga tana shanye wasu matsaloli irin naka, kuma duk wani abin da kake buƙata gashi shi kake so a yi, in Allah ya yarda za ta yi bakin ƙoƙarin ta kiyaye, sai abin da ya riga ya fi ƙarfin ta wannan kuma shikenan. To kuskure ne, to wannan kana magana za ta ce to Allah ya haƙuri, kuma za ta yi bakin gwargwadon ta ga cewar bata ƙara maimaitawa ba. To kaga wannan amfanin wannan soyayya kenan. Shi yasa so da malamai suka ce al-muhabba shi ake nufi da al-mawadda. To sannan sai Allah sai san wa rahma, shi ya sanya tausayi, jan kai, shine malamai suka kira ash-shafaqa. Wato duk da su Malam Abdullahi dan Abbas da Ibn Mujahid nan suka ce abin da ake nufi haihuwa, ya'ya, shine wannan rahama din. To amma wasu daga cikin magabatan sai suka ce a'a, abin da ake nufi ash-shafaqa, wannan tausayin wanda shi yake kawo aji ana yafe wa juna. To wannan duk yana daga cikin abin da yake aure zai samar da shi. Yau kai idan ka duba wato irin abubuwa na taci barkatai da yake faruwa, musamman dangane da abin da yake kira depression, ciwon damuwa, to gashi har a gidajen aure. To kaga ya kamata a dinga duba tsakani da irin zamantakewar da ake, me yake kawo mata suke shiga cikin wato damuwa? A'a, rashin wadataccen kuɗin cefa ne, a'a, rashin samun ya zo ya zauna da ita, ya tattauna da ita, ya hira da ita. Wata sai ta ce ita ba za ta iya tana wata rana wadda rana ta ƙarshe da suka yi zaman minti 5 da mijinta lami lafiya suna tattaunawa. Domin yadda muka ambaci matsalar su mazan a wancan satin, cewar kai matsalar mata, mata ba sa ba wa mazajen su kulawar da ta dace. To kazalika ana samu da yawa daga cikin mazajen, to su ma fa sai a sulo ya zama da cewar ba shi da lokacin ta kwata-kwata. Idan ya shigo gidan ya gama zaman majalisarsa, don haka abin da ya kawo shi ya ci abinci ya kwanta bacci. Yana gamawa zai ɗauki wayarsa shi ma ya ci gaba da daddannawa, sannan kuma ya ci gaba da harkar kalle-kallen talabijin ɗinsa. Daga ƙarshe da haka bacci zai yi ba ba ta ƙure ta ƙure kuma wajen a'a harkar gamayyar da ake so za a zo a yi, to wannan shi ma sai in ta kamo shi. To saboda haka shi kenan. To wannan ba shi ne aure ba. Ya kamata mu gane mu fahimci abin da wannan ayar ta yi bayani a ciki na irin abubuwan da Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya mana ɗin nan domin samun moriya da jin daɗi da kwanciyar hankali da kawar da wannan ciwo na damuwa da muke samu. Domin duk wanda ya shiga cikin gidansa ya samu wuri na nutsuwa da kwanciyar hankali. Ita kuma mace da ka rabota da gidansu, to don haka dole tana buƙatar samun cikakkiyar kulawa a gidan nan naka da ta zo. Ba ta zo don ta samu rashin kwanciyar hankali da damuwa ba, a'a, an kawo ta an ajiye ta yanzu ba ta san kowa ba, kai ta sani, ba ta san wani abin da zai kwantar mata da hankali ba fiye da kai. Kai ne wanda ka je ka dinga mata daɗaɗɗen kalmomi, ka dinga buɗe mata haƙora, kana mata murmushi, kana mata kallo na jin daɗi, kana mata kyauta. To yaya yanzu kuma da aka zo gida duk wannan abubuwan sai a rasa, sai ya ce ba a san rai, da haka ya kamata sai yana zara ido, sai yana ɓata rai, sai yana tsawa. A'a, ai ba haka kai mata ka samu kanta ba. Ba a.
Ce ba a yi mace faɗa ba, ko ba za a tsawatar da ita akan wani abu da take ba daidai ba. A'a, ba a sakin ta aka sakaka ta tafi duk abin da ta ga dama kawai ta yi. A'a, ana yi yawwa, ana yi mata linzami.
Ba a dai bai hanyar da hikimomin kenan.
In dai ya auna me yake yi wancan lokacin, a lokacin da yake neman ta, shi kansa ya sani ai akwai abin da za ta yi, sai ya mata faɗa kuma za ta shanye. Kuma haka idan ta zo gidan ma aka yi mata faɗan, za ta shanye wannan ɗan. Dan ba za ta ce bari kawai ta tattare kayanta yanzu shikenan fu ta yi yaji ba. A'a, ko waɗanda suka yi zaman nan da ake ta ba mu tarihi a sun shekara 60 70 an zauna lami lafiya, ba a taɓa yin yaji ba, ba a taɓa jin an yi saki ba. To wannan abun duka dauriya ce, haƙuri ne, shi ya kada aka sami irin wannan. To lalle mu kula da irin wannan nutsuwa da kwanciyar hankali da tausaya wa juna ta yadda za a dinga samun wannan afuwa da rangwame. Na yi miki laifi, a shikenan, na yafe maka. A'a, kai ma ta maka, a na yafe miki, shikenan wannan abu ce. Amma za a samu shikenan mace ce za ka yi tana cewa to ni dai ai dai shikenan dai wannan lamari ni dai kawai dai na barwa Allah. Allah isa kike wajen ki hajiya, menene na wani kin barwa Allah? A yanzu so kike ranar alkiyama a ta tsaye mijin naki a gaban ki, saboda haka shikenan ana ta abin nan. A'a, kai kuma da kake abin da har za a kai ga ai maka irin wannan bai dace ba, musamman waɗanda suka mai da matan yanzu kawai su zalunce su. Nemi yadda zaki riƙe kanki, nemi abin da zaki ci, nemi suturar da zaki saka. Ya zaka dinga ɗaukar ta kana ba ta wani lasisi na ta zama tuwon barnaciya na kawai ko ta ina ta je ta nemo abin da za ta riƙe kanta. Ka barta da 'ya'ya biyar, 'ya'ya shida, 'ya'ya bakwai, saboda Allah ka ɗauki ₦500 ka ba ta, babu awo, babu cefane, babu kai ma ka san baka nema mata nutsuwa ba, baka tausaya mata ba. Wannan bai da kyau. To don haka mu kiyaye. To sai kuma gaba ta uku shine baqa'un nasl bashar, wato samar da wanzuwar dangantaka ta ɗan adam. Wato ya zamana cewar wato an samu takthirul adad muslimin, yanda yawaitar ƴaƴa na musulmi zai yawaita ya yawa. Duk da shi ma yanzu wannan dai gashi nan ana ta zuwa ana ta kankangewa, ana ta tattarewa kar a bar ƴaƴan su fito, tare da cewar tahdidin nasal, wannan tanzimin nasal ba laifi ba ne a cikin musulunci. Duk wanda yake so misali a samu rata, yaro ya kamata ya samu ƙwari, kada ya zama da cewar bai samu kwanciyar hankali ba, shi ma bai samu isasshen wadataccen abinci ko nonon da ya kamata ya sha ba. To ana iya shi kenan yanzu ma'aurata ne su ce to shi kenan nan da bayan shekara 3 ko 4 to a sake samun wata haihuwar. Wannan shari'a bata hana ba, amma yawanci yanzu an faɗa mata hade ƙayyade haihuwa da ya ce shi daga ƙwaya ɗaya ya ishe shi, daga biyu ya isa, daga uku sun isa. Allah ya kiyaye ba fata ba aka yi haɗari, saboda haka in suka mutu kuma su dawo suna lalube. Shi kuma Allah duk waɗannan abubuwan ba wani abu ne ba ka isa kai ma Allah dabara ko wayo ba, ba ma kamar yadda kawai dalilin da yasa ake yi kawai tsoron talauci. In ma planning din ne tsoron talauci, shi talauci talauci, shi ko Allah ya faɗa da kai ɗin da ƴaƴan, sai ya ce nahnu narzuqukum wa iyyahum. A wani wuri ya ce nahnu narzuquhum wa iyyakum, da ku da su ɗin duk mu muke azurta ku, arzikin a hannun mu yake, mu za mu bayar. Da haka yanzu dan ka mutu ka bar ɗanka, wa zai kula da shi? Allah zai kula da shi, zai bashi. Haka kai kuma da kake nan kake tsoron yanzu dan me ya kamata ka binne, ya kamata ka hana zuwansa, ya kamata ka kashe. To amma ina ka manta cewar kai ɗin ma Allah ne zai baka yadda zaka kula da shi ɗin. Duka wannan gabaki ɗaya yana hannun Allah subhanahu wataala. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana so mu yawaita al'umma ta yawa, amma kuma sakaci da irin watsi da rashin kula da tarbiyyar al'umma yanzu yau yanda ake koke-koke abubuwa sun ta'azzara. Yanzu kafin na shigo ɗin nan ina jin Abdullahi Sauran Ɗinki yana kawo wani rahoto sayyadi.
Azazu ko?
Wallahi malam, abin takaici, Hizba ta kama wani matashi, wai fa kaji yarinya ce ba a barin ta fita zance a gidansu, shi kuma ina ga ta hanyar social media suka haɗu suna ta chatting, shi kuma yana son yanzu zai zo ta gan shi ganta. A ƙarshe abin da suka yarjejeniya shi ne ya yi shigar mata ya zo gidansu, to in ya zo za a bar shi ya shiga. Haka ya je wannan shiri, garin yana laliban wai gidan da gidan, saboda haka maza suka gane wani ma ya zo ne zai saya, ya ga budurwa, ashe irinsa ne, gardi ne. Saboda haka wai ya tare, da haka daga nan dai suka fahimci cewa kai wannan ai namiji ne.
An taso har suna neman su yi irin wannan abin da ake ta hanawa, ɗaukan doka a hannu. Saboda haka ƙarshe Allah ya sa akwai 'yan hizba a kusa, suka taso suka ƙwace shi. Da haka magana yanzu dai tana can, tana hizba, ana ƙoƙarin yanzu ita ma a nemo ta. To yanzu dan Allah me amfanin wannan? Iyaye sun tsare ki, duk da su ma daga cikin kuskuren shi ne yarinyar da ba a yaba da hankalinta ba, bai kamata a bata Android waya ba.
Gaskiya ne.
Kawai ta zo ta yi ta chatting a cikin gida, ko kuma a'a in ma kun bata, ai ya kamata a ce akwai ido akan wannan wayar. Ita tarbiyya dole wallahi malam sai ka sa ido. Yaron kawai dan ya ce ai yanzu ta balaga, ai yanzu ya riga ya balaga, ai daga nan ma za ka ci sabuwar da mara kula da shi, saboda a sannan shi ɗin yake son ya yi amfani da shi. Yanzu ne marhalar da ya hau wadda ita ce za a rubuta masa zunubi da alhaki.
Kuma matsin malam, yanayin matsin da ake ba matsin da ya kamata a ce iyaye su yi ake ba, saboda gani ake irin wannan matsin an takura an matse. Malam, ana addu'a, ana nasiha ta hikima, abu kaza fa idan kai kaza, abu kaza ya kamata ya zama, abu kaza idan ya kai kaza, abu kaza ya kaza.
Haka.
Wanda a hikimomin da ni a da sun muka samu malam, yau ko abu ne muke yi, to za a ɗauko wani abu wanda ko dai a ɗauke mara samun rahama Ubangiji ga baki ɗaya, ko kuma a nuna za ka mutu, ko a nuna za ka yi kaza na tsoratarwa, wanda yaran da sun karɓi waɗannan aka dinga taka.
No. Gaskiya. Ƙwarai kuwa.
Amma malam sai ka ga abin kawai wani hange ma ake daban.
Gaskiya ne. Ai mafi dacewa dama mahaifi ya dinga zama da yayan shi, yana tattaunawa da su, yana nuna musu rayuwa, kuma yana janyo su jikinsa. Idan an yi abin da yake na tsawa a tsawatar, na faɗa a yi faɗa, wanda ya kai aladabtar aladabtar, wanda shi ita ce ka'ida. Amma a bar shi sakaka, ko kuma a'a sai dai kawai shi kenan an matse shi, baya jin wasu abubuwa na rayuwa, kisoshin nan duk bai san su ba. To wani yana daga cikin abin da zai kawo matsala, sai ga mutum. To ya kamata lallai mu kula, mu yi abin da ya cancanta, mu yi abin da ya dace ta hanyar kulawa da waɗannan ƴaƴaye da Allah ya ba mu. Dole mu nutsu, dole mu kwantar da hankali wajen kulawar da ya kamata. To sannan kaga bugu da ƙari, to banda wannan gamayya ko tarayyar ƴaƴaye da ake so su yawaita wanda za su ba wa kafirai haushi, gashi kuma yanda ainihin wato addini zai samu ya yaɗu ya shiga ko ina da ina. To sai kuma wato kiyaye dangantaka ɗin, ya zama na cewar ana samun dangantaka. Can da Allah ya magana ya ayyuhan nasu, sai ce inna khalaqnakum min zakarin wa untha, sai ce wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Ya ku mutane, lalle mun halicce ku daga namiji da mace. Kaga samar da annabi Adam da kuma Hawwa'u. To sai Ubangiji ya ce wannan waja'ala bainakum wannan mai shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Sai Ubangiji ya sanya ku ƙungiya ƙungiya, gamayya gamayya, dangi dangi, kaga yare yare, gashi nan kala kala. Duk wanda ka taba ya san daga inda ya bullo. To lalle a wajen auratayya wannan ne zai ba da damar kowa ya dinga sanin danginsa, zumunci da kulluwa, ya zama na cewar jeri da jeri ana samun wannan kusanta din. To wannan shine abu na huɗu. Sannan kuma abu na biyar din shine ƙoƙarin kiyayewa da ɗabi'a, ta yadda kaga tarbiyya za ta yi kyau kenan. Ba za a dinga samun wannan zinace-zinace ba, ba za a dinga samun matsaloli a tsakanin juna, ya zama na cewar a'a wannan bai san girma na gaba da shi ba, wannan bai san ma ya kamata ba. A baya kaga kullum muna faɗa, za ka ga cewar babu yawan karatu kamar yanzu, babu ma yawan wannan gidajen rediyo, amma ɗabi'ar halayyar idan ka kalle ta sai da halayya ce ta dattako, halayya ce ta girma.
Gaskiya dai. Gaskiya.
Yanzu kamar maganar da ke ɗin nan ta baya, cewar gashi a baya yaro za a tsoratar da shi zai yadda. Yanzu a da, yanzu kaga yaro ya zo ya saka bakinsa a cikin zancen manya kadai matsala ce a wurinsa, ba zai iya ba, wanda tuni za ka ji an gwabje bakinsa. To wannan sai hana shi ba zai yi gulma ba.
Yanzu ka ga da malam a da kamar yadda na sani wasu matan cewa za a ai idan kika kuskura kika namiji ma yayi miki magana kika tanka ni, abu kaza ne zai sani.
Musamman da kaga
Amma matan kaga za su suna tsoro a lokacin, ido ma ba za ma ta yadda ta ce ta abun ta da ido namiji.
To an ce mata ko zanin ta namiji ya taba ciki za ta yi.
To.
Kaga razana ta akai.
To kuma ta yarda da cewa Yawwa, ta yarda da cewa kun ba zai faru.
Kaga ba nasi ba ne. Kuma ku ya Allah ya tsoron sa take faɗa. Amma yanzu ba abin da ya dame ta. Saboda haka har ma ta samu wani ɗaurin gindi, saboda me za ta zo za ta yi harkoki yanzu kwanan nan ake faɗa min wanda kawai shi kenan idan ta ce da uwar dan Allah kawai umma ina zuwa, shi kenan sai ta ce a da lafiya. Kaga bata san fa ina ta tafi ba. Ƙarshe abin da aka tabbatar min an ma san me take yi don kuma sai na take zuwa, saboda kawai za su je ta samu abin duniya, uwar tana zaune sai ta zo, shi kenan sai ta zo ta bata. To wannan kawai abin sai dai mace Allah ya kiyaye To ban sani ba, da yake kaga wancan makon ba mu bari mun saurari
kawai. masu tambaya ba.
Kada su
Amma bari mu ba su lambar in su muna tattaunawar, idan Allah ya sa sun kira to sai mu ɗauki lambar su. Da sauraro kan da kace a fashir mun bar malamai kake saurara kai tsaye daga nan sashen shirye-shirye na gidan rediyo Freedom Murya Jama'a. Kuma kamar yadda aka saba dai, yau take Laraba, muna tare da Malam Dan Abba. Malami na mana batu akan abin da ya shafi al'amuran na auratayya, hikimar ta kanta yin auren da irin hanyoyi haƙoƙi da ya kamata a ba kiyaye wajen samun yayayen da kuma bigiran farko ma ya kamata mutum ya aura. 09024414961, 09024414961 ita ce lambar da za a kira domin neman ƙarin haske. Bar mu jiwa muka samu a kan layi a daidai wannan gaba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sai di barka da rana, na yi wa Sheikh Malam Ayat Abba fatan alkhairi.
To masha Allah.
Suna na Umar Tufa.
To Malam Umar.
Yawwa malami, ma jan hankalin da zan yi akan maganar da malam ita ce musamman wajen a kulla alaƙa auren tun farko. Idan ba a samu kyakkyawar alaƙa wajen daura a kulla auren ba, za a ga cewa ana haifar ƴaƴa waɗanda za a zo ana kamar da na sani a wurin haihuwar ta su. Kaga ba a iya, iyaye ba sa iya ba su tarbiyyar da ya kamata, ba kuma sa iya kontrolin din su. A zo a yi cewa laifin wane ne, laifin wane ne, wanda kuma an samu saɓani tun daga gida, tun daga wurin wa ma za ka aura. To wannan dai ne.
Na muna tare da
Eh, to wannan shine da gudunmuwa da zan bai Allah mai da gidan malam ta.
To masha Allah.
Gudunmuwar ta sa mai kyau ce ƙwarai da gaske. Wato kaga wancan makon ai mun yi magana. A wannan dan kutsen da muka yi shi ne muka ce ya kamata tun farko wato mutane su dinga duba da wa ma za su yi alaka ne. Kai yanzu gidan aure kawai shikenan ku ɗauki ku duk wanda ko ga dama ku ba mu saboda zaƙin soyayya kawai.
Ba ma san waye ba, ba san daga ina ya toso ba, ba san ɗabi'arsa ba da aƙidarsa ba.
Na soyayya.
Malam, bari mu ji wa muka ƙara samu a kan layi. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Masha Allah.
Kai dai kana tare da Haruna Musa.
To masha Allah.
Yawa, ni ina kira ne akan malam ya ja hankalin iyaye. Akwai wanda za a ga cewa ya cancanta bisa addini, yana neman yansu, yana da mutunci, yana da ilimi na addini, amma saboda ba shi da abun hannu sai ga cewa aiki ba shi wurin wannan yarinya, kuma a ƙarshe ga an sa su a cikin wani hali, ko ita yar an kuntata ko ita wannan. Saboda akwai wani kes da ya taɓa faruwa irin wannan, ita yarinya ma take cewa ita inda zai ta kawai da sai santa kawai su tafi wani wurin. To kaga saboda shi ba shi da akwai shi, ita kuma shi take so.
Da ɓangare.
Asali ma malamin ta ne na islamiyya.
Amin. To alhamdulillah. Wannan ma gudunmuwa ce mai kyau. Da shi mun faɗa tun da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Idan duk wanda ya zo neman auren ƴar ku kun gida tarbiyyarsa da addininsa ku aura masa, in ku kun ki to fa ku shirya ganin fitina, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Akwai barna mai yawa da za ta zo ta faru. Gashi nan sai a zo sai a aurar da ita kuma ta je wanda aka ba din kuma su zauna lafiya ba.
Shi ne rigimar.
Ba samu kwanciyar hankali.
Ai malam, wani al'amarin idan an fahimta.
Ai kuskure ne, maganar ba shi da shi ba ita ce magana.
Ba ita bace.
Sai aka yi ba zai arziki a gaba ba.
To
Shi kuma wanda ta aure mai kuɗin ba zai talauce ba.
Nawa ne ba su da arzikin Allah ya zarta su.
Allahu musta'an.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Za mu barka da aiki.
To barka da zuwa.
Kana
Ina magana da Malama Salamatu.
Na?
Salamatu.
To, masha Allah.
Malam, ni abin da nake so in gaya wa tambaya. Kamar yanzu kaga zamanin da ake ciki, maza sau da dama sai su tafi wani waje su bar matayensu. Ana cikin wannan matsanancin matsalar gaskiya. Za su ga namiji ya tafi wata da watanni ya bar mace, wani lokacin ka samu ma yana mata aike da sauƙi, wani lokacin kuma sai ka ga ya bata ba aike, ya bata da yara su za su yi ta hidindimun rayuwa. To a irin wannan yanayin ni akwai wacce na sani sai take cewa to ita yanzu tana biya wa kanta buƙata ta hanya ita kanta.
Bismillah.
To shi ne nake so in tambaya, to irin wannan matsalar ya mace za ta yi?
To.
Na gode, a tashi lafiya.
To masha Allah. To wannan ma sai ya bi wancan makon ban dan taɓo wannan matsalar. Tabbas akwai magidanta da abin da suke bai dace da shari'ar Allah ba. Ita manufar aure ba wai tana nufin kawai yanzu shikenan ka ba mace maci da sha ba ne, kawai ka yi mata sutura, ka siyo mata mota, ka ajiye mata, ka yi mata katon gida, ka batta. Wannan kulawar, wannan talakan da za ta same shi, amma zai kula ta. Wani lokaci ita magana ne yake kwantar mata da hankali, ta ga wannan dariyar taka, ka sa ta nishaɗi, ka zole ta, ka tsokane ta. Haka manzo sallallahu alaihi wasallam fa shi fa da Nana Aisha, ka duba fa yanda fa ya tabbata fa cewar gashi har tsere tsere suke ta yi. Akwai sanya wannan farin cikin. Sannan kuma wannan jima'in sun ɗauka wasa ne, shi yasa wancan makon muka faɗa muka ce bata rasa ci ba a gidansu, ana ba ta abinci, ana ba ta sha, to kuma ita samu To kuma sannan shi kenan bata samu wannan kulawar ba, sai kai ka je ka ɗauko ta saboda fitina, sai ya tsallake, sai ya tafi wata ƙasa ko ya tafi wani gari, wai sai da an yi magana sai ce yana aika mata ci da sha.
Komai tana ɗayan nan ne.
Kai ci da shan ka tsaya ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alaikum assalam.
Na'am.
Malam, muna tare da ku gaba ɗaya kuma muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
To, mun gode.
Basira ta su ba ta saka.
Kuma ina ƙarƙashin dai wannan kaga magana ta yi ce da tana biya wa kanta buƙata, wannan ita kuma kuskure ne, wannan haramun ne abin da suke aikatawa. Abin da ya kamata ta yi, ta yi magana da mijinta. Allah ya sani tana shiga cikin yanayi na kunci, domin ta zo domin wannan abin zai haifar mata da masifa. Daga cikin musibin mun faɗa, yana kawo mutuwar ido, yana kawo rikicewar ƙwaƙwalwa ga baki ɗayanta, yana haifar da cututtuka da yawa, har hana haihuwa yana yi, saboda za ta zo kuma ƙarshe mijin ma in ya zo ba zai mata amfani ba, saboda ƙarfin al'aurarsa ba daidai suke da yatsun da za ta yi amfani da shi ko vibrating da za ta saka yana wannan girgizar ga ƙarfi ga waye ba, a'a ba su zama tore ba. To za ta zo ɗin yana nan ɗin ma ba shi da amfani a wurinta, dole sai ta bi waɗancan hanyoyin da ta saba sannan. To kuma gashi haramun ne, tunda Ubangiji ya gaya mana illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahu ghayru malumin. Wanda idan ta hanyar aure ne to shine ba wannan ba abin zargi ba, amma in ya zama na cewa wani ya nemi wata hanya ta daban, to shine wanda Allah ya ce fa ulaika humul adun, wannan yan ta'adda ne. Dan haka ta'addanci ne abin da take yi. Dan haka ta nemi mijinta ta gaya masa gaskiya, in ya ki yarda ta nemi wanda yake wakilinsa ko wanda ya karɓa masa aure ko cikin iyayensa ko malamansa, ta gaya wani ya magana da shi. Ba wani maganar jin kunya cikin wannan lamarin, a gaya masa gaskiya. Idan zai yiwu ga ka'idar lokacin da take jin tana da buƙatar ya dawo gida, to ya dawo. Wani maganar ya tafi karatu wai shekara 2, ya za ka tafi karatu shekara 2 ka zo ka aje yar mutane?
Wala a shari'a ma an shari'a ta yadda da haka ma.
A'a a'a, wallahi ai duk ya baka ganin idda yanzu, idda wata nawa ne? Wata 4 da kwana 10, iya inda Allah ya ajiye kenan. To shi yasa malamai suka ce iya haƙurin da za ta iya yi na wata 4 ne, za ta iya jure ma wata 4. To kuma sannan ita sha'awar nan hawan hawa ce, akwai mai ƙarfi, akwai mai sama sama, akwai mai nisa. To wanda yake lafiyayye kuma kashe ka bashi abinci, ka bashi gida mai kyau, ka ba sai mota ka bashi, to kuma sannan sai kake tunanin yanzu sai ya samu kwanciyar hankali. To yanzu da ta samu kwanciyar hankali, mai kuma za ta nema? Kai take so ta gani, mu'amalar ka take buƙata.
Gaskiya.
To kai yanzu shikenan ka watsar da ita kawai, ka yi tafiyar ka, ka wata shekara 1, shekara 2. To me wannan? Me ka karar da shi? Baka kyauta ba. Ba a yin haka. Dan haka duk idan ta biyo waɗannan hanyoyin na maslaha bai yiwu ba, ta tafi kotu.
Domin dole kawai shi kenan sai dai a raba aure, kuma alƙali zai raba aurensa akan wannan dalilin. Ba magana na kul'i ba ko wai ta fanshi kanta ba, a'a, magana ce kawai shi kenan ta ƙi yadda, ba ta bin ba, wai ya ƙi yadda, baya abin da ya dace.
To bari mu jiwa maka ƙara sanin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Ya to ya riƙe.
To amma lokacin Ya riga ya ɗan gangaro.
ya fara hararar mu.
To bari mu je in wani ya kira ko bai kira ba. Amma lokacin ya riga ya ƙare baki ɗaya.
Shi ne babban abu ana auratayya tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah. Harkar nan ba na suna.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wannan ma ya kunna rediyo, sai da ce mana haƙuri, lokacin ya riga ya ƙare.
Alhamdulillah.
Ta nasararo, duba da yanayin lokacin da aka ɗibo shirin ya riga ya ƙare, sai dai a mana afuwa. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa rana ita yau za mu ɗora da malam dangane da waɗannan batutuwa da muke tattaunawa kan abin da ya shafi shi kanshi aure a cikin maudu'in mu na ƙalubalen rayuwa. A madadin shi kanshi Malam Malik ɗan Abba da muke kasancewa da shi a dukkan wannan rana, musamman ya shigo ya tattaki domin ba da gudunmawa, dukkanin uzurruka daga an ɗauke su don ganin al'ummar musulmi sun amfana. Malam, muna godiya ƙwarai, muna fatan Allah ya saka da alheri, Allah ya sa a mizani.
Iyyakum.
To sai da yarma kuta ma kici assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.